Masu kallon mu, barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Kasuwancin Mu a Yau. Shirin Kasuwancin Mu a Yau, kamar da kuka sani, shiri ne da yake gayyato 'yan kasuwa da kuma masana harkar tattalin arziki domin yin bita da sharhi akan maudu'in da muka ɗauko a wannan ranar. Inda wani lokaci shirin yakan yi duba akan abin da ya shafi hawa da saukar farashi da ma yanda kasuwanci ke gudana a faɗin ƙasar nan. Kamar yadda kuka sani, har kullum sunana Abdulbasit Tarona, kuma yau ma ina tare da babban baƙo wanda tare da shi ne za mu kasance a cikin shirin na wannan mako. Kamar yadda kuka sani kuma, shirin yakan zo muku sau biyu ne a kowane mako. Wannan shine na farko a wannan makon, kuma za ku ji yadda tattaunawar mu da shi za ta kasance. Sai dai za mu je hutun rabin lokaci. Idan muka dawo kuma, lokaci ne zan gabatar muku da maudu'in nawa da ma baƙon da muke tare da shi. A dakace mu. Barkamu da masu kallon mu cikin shirin na Kasuwancin Mu a Yau. Kamar yadda na gaya muku, yau ma ina tare da babban bako wanda ba kowa bane face Alhaji Hassan Sardauna, wanda tare da shi ne za mu kasance a cikin shirin. Kuma kamar yadda kuka sani, a duk lokacin da ya zo, na tabbata masu kallo suna samun abin da suke buƙata, saboda ina gane hakan ta shafi na na Facebook, inda ake mun magana a kan shi. Musamman akwai mutane guda uku da suka hada da Comrade Sa'idu Sambo Kaftan da shi da kuma Honorable Habib Gaju. Wato duk lokacin da na saka wani abu da ya danganci shirin na ku, irin response da nake samu daga 'yan kallo daban ne. So sukan buƙaci a lokaci a lokaci su ce in kawo ku, saboda nakan saka maudu'i kafin na zo ma na gabatar da in ji ra'ayin mutane, sai ka ji sun ce ka kawo wani, wani zai fi ba da abin da ake so.
Gaskiya ne.
Ina maka barka zuwa cikin shirin.
To, Malam Abdulbasi da masu kallonmu, ina muku sallama, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. A to, za mu duba wasu abubuwa da suka kai kimanin daga ɗaya zuwa biyar, in lokaci ya ba mu dama kenan. A za mu duba abin da ya shafi kasuwancin arewa ya fara fuskantar barazana karyewa arziki, musamman saboda tsananin tsadar rayuwa da ake ci gaba da fuskanta. Sai kuma mu duba maganar ta shafi bodojinmu, wani hali ake ciki, saboda mutane da dama har yanzu dai ba su san ina aka kwana ba game da maganar ta shafi boda, saboda na ga jiya wani ya wallafa wani abu da ya shafi maganar boda a Facebook, kowa dai yana ta so ya ji wani hali ake ciki. Yana ɗaya daga cikin abubuwan da ya sa na ɗauko wannan, saboda na san tabbas za ka yi mana bayani akan hakan. Sai kuma mu duba magana ta shafi ƙarin farashin man fetur da 'yan ƙasa suke cikin zulumi na cewa za a Ko ba za a yi ba.
yi ko ba za a yi ba.
Wannan dai shi yasa muka gayyato ku saboda mu ji ya ake ciki. Sai magana ta shafi ta wace hanya ya kamata gwamnati ta sauƙaƙa ma mutane wannan lamari da ake ciki, saboda kowa dai yana ƙarƙashin gwamnati ne, kuma su ne suke da wuƙa da nama. Sai daga ƙarshe za mu duba ta wace hanya ya kamata a bi wajen dawo da martabar kuɗinmu. Na farko dai za mu fara duba maganar shafi kasuwancin arewacin Najeriya da ya fara fuskantar wannan barazana ta karyewa arziki saboda tsananin rayuwa. Kasanto cewa yanzu idan ka duba za ga cewa al'umma da dama wasu kasuwancin yana nema ya gagare su, wani ma ya riga da ya gagare su. Ya kake ganin wannan lamari, musamman idan aka ci gaba da tafiya haka ba a samu wani sauyi ba nan da wasu watanni ko kuma zuwa ƙarshen shekarar nan?
To, na farko muna cewa ƙalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuma lallai hakika ba za mu gushe ba sai mu yi wa Allah godiya da ya ba mu dama cikin masu numfashi da rai da lafiya a daidai irin wannan lokaci. Lafiya jari ne, Abdulbasi. Sannan kuma zan so na ja hankalin mutane, duk da dai ka ce ya na fahimci ko na hangi halin da kasuwanci yake a ƙasar yankin arewa, wadda wannan wani abu ne abin a duba da kyau kuma a yi magana. To ba arewa ba kawai, Najeriya ce gabaki ɗaya take cikin tangal-tangal na halin kasuwanci. Abin da yake akwai shine irin kila ka san shi mai uwa a murhu Wani lokaci ake cewa bai cin tuwon sagaya.
Gaskiya.
To amma idan ana maganan me yake da suna halin kasuwanci, kasuwancinmu na Najeriya a arewa lalle hakika ya dan shiga wani yanayi, amma gwara shi da wasu bangarori na Najeriya. Ba za ka yadda da haka ba sai ka duba halin da ake ciki. Dama ai talauci ne ya kawo tangal-tangal ɗin da halin ni yasu da ake ciki.
Tabbas.
To idan ka duba ka yi sa kifira cikin al'amuranka, za ka gane talauci ya fi ta'azzara a yankin kudu. Ai har yanzu a inda ka fito, ban san ina ka fito ba, Kano ko Sokoto ko Bauchi ko Kebbi, ban ji an ce wani ya haɗo daga bene saboda talauci ba. Ban ji wani ya ɗaure wuyansa a kan ice saboda talauci ba. Ban ji wata ta rataye kanta ko ta jefar da yarta a cikin ruwa ko a abin nan rairayin hamada saboda talauci ba. Amma ina son ka sani, in nuna ma, idan ka ta nan birnin Iko, wato Lagos, to daga yau ya bai wuce sati 2 ba zuwa yau, na ga bidiyo daban-daban wadda magidanta da dattawa har da mata da 'yan mata, wata ma irin 'yar matashiyar mace jefar da 'yarta ta yi a cikin teku saboda tsananin talauci da kuma halin yasu da ake ciki.
Lagos kenan. Saboda tsananin
To amma mu ko kila don imani ne, don da tawali'u da tawakkali, shi yasa har yanzu hakan bai faru da mu ba. Amma dai koma menene, ana cikin halin talauci na gaske. Domin a irin yankin da na fito, jihar Kano, a nan ne za ka samu mace ta waye gari ta sun ɗebo tafasa, tafasan nan da ake ɗebowa a zuwa ɗan samu garin menene ake ce, a'a, me ake cewa, tsaki na masara, a yi dambu da shauransu. Kuma idan aka yi dambun ba wai za a ci don wadatuwa ba ne, ana ci don ka a mutu ne, don ba za a yi shi wadatacce yadda zai ishi kowa ba, domin a samu abin da za a ci an jima ko gobe. Wani lokaci idan aka samu abin da za a sa a jefawa bakin subhana a wuni guda, to kuma wannan to sai ya zamanto ina son ka gane cewar mutanenmu ba sa taimako su wanda Allah ya rufa musu asiri, wanda suke da kumbar susa. Abdulbasit, a matsayinka na Abdulbasit, mutum nawa kake taimakawa, kake iya taimakawa? Mutum ɗaya ne, to kana yi? A matsayina na Malam Hassan Sardauna, mutum nawa nake baiwa gudunmuwa ko taimakawa? Ina yi? To idan ba na yi, ina yi, to a'a kana yi, amma ya kai matsayin da ake so ka yi? Bari in gaya maka wata magana. A arewa akwai mutanen da idan kai yawar dukiyarsu za ka iya ƙirga mutum nan a zaune wanda idan ka ce suna da tiriliyan naira da ya kai naira tiriliyan 10 kowanne su, wallahi tallahi ba kai karya ba, Abdulbasi. Amma ina son ka gane cewar ai musulmai ne, kuma ai musulunci ya halatta zakka, wallahi ba sa fitar da zakka. Idan da ana fitar da zakkar da ya kamata a fitar, wallahi tallahi wannan talaucin ba zai shafe mu ba. Idan kuma mai kuɗi da yana sadaka da kyautan da musulunci ya ayyana mai, ko da hab ko da rabi, wallahi ba za mu shiga wannan halin da muke ciki ba. Domin abin da yake akwai kullum, mai Bahaushe yake cewa, kashin dankali ake yi babban ƙarami. Shi mai abin ƙoƙari yake cinye na kowa, shi wanda bai samu ba ƙoƙari yake yi ya samu na wanda bai samu ba, domin shi kawai ya san cewar jifa ta wuce kansa.
Ta wuce kansa.
To idan ko haka ne, yanzu a nan ake bani labari yau da safen nan na fito sai na tsaya wurin wasu masu shayi. Ka san a nan ake tashi da sabon labari idan kana renawa.
Sosai.
Sai ake cewa nan Suleja wani mutum ya fito da masara, idan ya kada kume ta haka sai ta zama gari. Ya saye ta, idan gaskiya ne abin da suke faɗi, irin leburori ne sun zo su shan shayi, sai suna faɗin cewar dan su 'yan Sulejan ne can ko kuma can suke zanne, ce mutumin nan an ittifaƙin ya sayi wannan masaran sama da shekara 5 da suka wuce, tun hawa dab da hawa kujerar Buhari karo na biyu.
Saboda ajiya kawai.
To yau ba shekara kusan 5 ba kenan.
Sosai.
To ita ce ta lalace ta zama haka. To itsu ya ilahi alamina, idan kana magana irin wa'annan al'umma, wai sai yanzu ka fito da ita, ita din ma ko sayanta aka yi ko kuma wani abu ne wai kana rabawa mutane. To ina son ka gane cewar menene ranar haka, ina alherin wannan abun, ina mutuncinka, ina sanin Allahnka, ina addinin da kake bautawa, ina a ranar arzikin da ka yi sai da tafi shekara 5.
Ba tausayi.
Shi ɗin ma rabawa kake yi domin ka gane ya lalace.
Ya lalace.
Idan baka mance ba, duk da dab da za a an raba kayan yan kuɗaɗen nan da shugaban kasa ya tura wa gwamnoni, A jihar Kano, gwamnatin jihar Kano a ƙarƙashin, ina jin ko Karota ne ko menene, suka kama wasu tireloli wajen guda biyu, an kai su can wajen Dawanau. Masarar ta riga ta mutu. Idan ka sa kwano ɗaya, da kyar ka fitar da kofi guda ɗaya, tunda za a zo a sayi masara, za a bina har ma a wani gu an riga an fara juya su ta, ana haɗa ta da sabuwar masarar da bata tsufa ba. To kaga wayannan alamomi ne, ba kasuwanci ba ne ya durkushe, algus ne da almundahana da rashin amana da rashin gaskiya da rashin tausayi da rashin imani yake ma manyan 'yan kasuwa wasu daga ciki yawa. Wannan shine gaskiyar magana. Wasu su ba wai ba sa yi ba, akwai masu yi. Ƙarya ne ka ce ba wanda ba sa yi. Kuma wasu wanda suke yi da mun san su, kuma da ka faɗi ɗaya biyu sai ka gane cewa ai ana yi ɗin a wanda suke yi. Amma ana gaya maka ita ko jarabawa za ka yi, idan ka samu kashi 70 ka samu excellent, wato maki mai kyau. Amma idan ka samu kashi 30 bisa 100, ai baka samu ba, ka faɗi. To wanda suka yin ba sa fin kashi 30. Wanda ya kamata a ce kashi 70 ne suke yi, 30 din ne ba sa yi. Sai zamanto wanda suke yin ne ba su fi kashi 30 ba. To ya ilai alamina, idan ana magana, Malam Abdulbasi, ina kake tunanin za mu kai kanmu? Ina kake tunanin talaka zai sa kansa? So kasuwanci a daidai nan wurin, idan ka duba a yawancin 'yan arewa, kasuwanci ne da ya shafi safara daga ƙasa zuwa ƙasa. To sai aka samu wannan tasgaran na rigimar ƙasar Niger na juyin mulkin nan da sojoji suka yi. Sai ita CEDEAO, wato ECOWAS, sai ta kakaba ma ita ƙasar Niger takunkumi. Ita kuma ƙasar Niger ma ta ce ma ta dakatar da wasu ƙasashe, ta rufe boda tsakaninta da Najeriya da irin Benin Republic da makamantansu. To kuma dama ina ne kasuwancin yake? Ai daga Najeriya ne zuwa wata duniya, irin ko ta Niger din, su Mali da shauransu. Ita kuma Niger ta zama mashigi na yawancin kayayyaki da ake shigo da su Najeriya. Akwai irin waɗanda suka ɗiba kaya za su kai ƙasar waje, irin su tumatir ne, albasa ne, gatanan ta lalace. Sun motoci sun fi miliyan 1 a tsaye akan bodojin nan, ba ka iya kuma komawa ba. Asara dai an tafka asara, wadda ba a yi asaran ba, ba a san wani irin abu ba ne ba. Amma dai ga nan halin da ake ciki. Wannan shine halin da ake ciki na ni yasu a arewa, wadda daidai da manoman da suke girbe kaya yanzu nan suna girbewa suna sayarwa. Na ji ana hira da wani a wani ƙauye, ya ce ya shigo da waken ne ya sayar domin sai aurar da yara, domin idan bai fito da su ba, ba zai samu a yi auren nan ba. Kuma irin ya sa lokaci yana ɗagawa har zuwa yanzu nan. To Allah ya sa ya samu wake, dole ne ya fito da su. Ce a to ba don a ci ba ne da hali da ka ya ce ko ba yadda zai yiwu haka yawa, domin ai manomi yana yin noma ne domin ya ciyar, ya kare lafiyar gidansa, ya kuɗin 'yan makaranta ne, a'a gyara ne na gida, a'a menene, duka wayannan wurare abubuwan da kuma shauran bukatu irin na yau da gobe. Wannan shine.
Gaskiya ne. A to wannan bayani kenan da ya shafi wato maudu'inmu na farko wanda muka ce za mu duba kan kasuwancin arewa da ya fara fuskantar barazana. Kuma masu kallo, na ji wannan bayani da aka yi, tabbas na san kowa ya fahimci me ake nufi kuma an ma gane inda matsalar take. Ya za mu duba magana ta shafi bodojinmu wanda mutane da dama ba san halin da ake ciki ba. Kasanto cewa tun lokacin wato shugaba da ya gabata a Muhammadu Buhari aka rufe su, al'umma da dama wasu ce an buɗe, wasu ce a rufe suke, wasu sun ce wasu takaitattun kayan ne aka hana shigowa da su, akan shigo da wasu. A mutane za su so su san a ina haka kwana, wani hali ake ciki game da haka.
Maganar rufe bodoji ai yanzu ma ba da ai an ce akwai wanda ake shiga ko, to yanzu babu. A to in dai boda ce tsakanin Nijar da Najeriya, ai babu ita, kai ka san wannan. Amma akwai bodojin da aka dan bari ana dan shigo da su kayayyaki, amma su kayayyakin na ai ba kowane kaya ake so a shigo da su ba, domin akwai kayan da doka ta haramta na an ganta da ita ka shigo da su, tabbas a kama maka, domin ya kamata a ce wa'annan kayayyakin ana sarrafa su ne a ƙasar Najeriya, ba sai an shigo da su ba. Wannan kenan. Sannan na biyu, irin ba zai yiwu kasuwanci ya zamanto ba wata ƙasa da take kasuwanci da wata ƙasa ba, amma ya zamanto dole akwai abubuwan da babu dalilin shigo da su. Allah ya hore mana irin ƙasa mai albarka, ƙasar da za mu iya yin noma da Irin kama da irin shinkafa da masara. To sai aka ce maka daidai da shinkafa nan za a shigo da ita daga China ko Thailand ko wani India. To menene amfanin haka? Ina to shi menene makomar manomi na Najeriya? Kuma a kashi 100, kashi 75 manoma ne kawai 'yan Najeriya. To sai ya zamanto an yi musu gata, amma ka san ɗan Najeriya baka iya mishi shi yadda yake kallon abin, sai ya zamanto wani abu ne daban. Amma idan ka duba kai ma'auni, idan yau kai ɗan Kano ne irina, kai ka san kafin gwamnatin na jam'iyyar APC a ƙasar nan a shekara 2015, daidai da kamfanin cashen shinkafa guda uku muke da ita a jihar Kano. Amma yau muna da kamfanin da ta kai 50 da wani abu. Kuma ina son in gaya maka cewar muna cikin manyan manoma a ƙasar nan na harkan shinkafa. Idan ka ce tun daga nan Kadawa har sai ka je Rano, shinkafa ake noma a nan wurin rani da damina, sai ana noma wajen sau biyu ko sau uku. Sannan idan ka tai irin su Garko ɗin nan, ka taɓa zuwa kasuwar Darki? Idan ka ga shinkafan da ake fitowa da ita wurin, idan ka je kasuwar Tudun Wada, duk bayan kwana 2 ake cin kasuwar Tudun Wada. Ka je ka gani ka Tudun Wada ɗan ka a ba wani mako ba, kasuwa kwana biyu ake yi kenan. A sati ana yi sau huɗu kasuwa, ci sau uku ko sau huɗu. Kuma dai ka je ka gani irin abin da ake fitarwa. So ma'ana irin akwai noman da ake yi. Ka je su jihar Kebbi ɗin nan, ka ga irin noman shinkafan da ake yi. Ka je Sokoto ka ga nomar, ka ga irin su albasa, su mai take da suna tafarnuwan nan, duk irin su goronyo ɗin da shauransu, su albasa. In ka je Kebbi, irin su alero da shauransu, za ka gane cewar ana noman nan. To amma abin da yake akwai shine sai dan arewa ko kuma shi ya fi muryansa aka fi ji cewar an rufe mai boda, an rufe mai boda. Eh, wannan bodan nan da ake magana, ni da kai ɗin nan ba mu da wani alaka da ita bodan nan. Kamar yanzu ne ake maganan dala, sai ka ji mutum yana cewa ai dala kaza, ai waye ta dala ta tashi. To in ta tashi da dama da dala ake sayan ta ne? Idan kana maganan dala, hularka da dala ake saya ne? Akwai wasu abubuwan da za su daure maka ma kai akan harkan dalar. Ka ɗauki ƙasar Ghana, dala ɗaya ta daidai take da CD ta 11. Idan ka je ƙasar Ghana, za ka hau jirgin Ghana zuwa mai take da suna Ingila a wajen 300,000 zuwa 350. Amma a Najeriya, wanda mun fi kusa ma da Ingila daga nan, don mun fi Ghana kusa, tunda akwai bambancin kusan awa ɗaya. Amma za ka sha mamakin cewar irin mai ake cewa za ka hau jirgi, za kana son ka je Ingila, sai ka kashe wajen miliyan 1. Kuma akwai abin da Bature yake cewa purchasing power. Mun fi kowace ƙasa purchasing power a Afirka, don mun ko cikin gida kawai abin da muke siya cikin gida mu imu za mu ci mu rayu, za ka kuma samu kuɗin. Amma sai ka yi mamakin, a'a, wani ta dabara ne, wani irin tunani ne aka ɗora ma ɗan Najeriya yake ganin dala wata uwa shegiya ce, wata bura uba ce. Wannan ga nan dai abin da ke bani tsoro kenan. Muna noma, muna da kamfanoni da suke samar da irin tufa da takalma da makamantansu. Ka je Ƙofar Wambai, ka je Aba, ka je Onitsha, ka je Nnewi ɗin nan, ka je Lagos, ka je ina ne, Ogun ɗin nan, za ga kamfanoni daban-daban masu abubuwa. Amma abin da zai baka mamaki, Abdulbasi, sai ka ga wai duka da haka wai mu wai dala ba ta da sauƙi. To sai na gane cewar idan ana ta ɓarawo a bi ta mabi sawu. A ƙasashen Turai sun gamsu cewar Najeriya tana da ƙarfi. Idan ta samu kanta cikin wadda ta tsinci kudinta na da ƙarfi da ƙwari, to za ta sha mamaki, za ta ɗanɗana azabar duniya, za ta gane cewar Najeriya za ta yi girman da baka tunani. So sai na gane akwai wani abu da aka yi ake ƙoƙarin a mai da mu bora a ɓoye, amma mutanenmu ba kowa ma yake gane haka ba. Wani ma za ka ji yana zagin ko shugaba ne, ko wani minista ne, ko wani gwamna ne, ko dai wani mutum dai mai faɗa a ji, ko mai wanda yake cikin madafan iko. Amma idan ka je maganan boda ɗin nan, a yanzu kaga rigima ake yi na juyin mulki da aka yi a Nijar, so kuma aka rufe kan boda. To ya za ka yi? Baka da abin da za ka yi. Dole ya shafi tattalin arzikin da nan ɗin da can ɗin. Su sun fi shan wahalan da ba ma sha. Domin akwai wata hira da nake saurara ko jiya ne ko yau ne, irin halin da ƙasar Nijar take ciki na talauci da matsi da tsanani na su wa'annan ɗin. Yanzu ana ce maka tsohon shugaban ƙasar, banda wanda aka tumɓike ɗin, wato shi Muhammad Yusuf, baya da lafiya, ana son ya fita ƙasar waje, su kuma sun ce a'a, ai akwai asibitoci a ƙasar Nijar. Ka san ita kullum kaikai komawa kan mashekiya take yi, wanda yatsa Yi abin nan tana ta nuna shi akan wannan juyin mulkin da aka yi wa Bazoum, cewar da haɗin bakinsa da saninsa da sauransu. To ka san shi kuma harka irin wannan, kai ba kai kake da kanka ba, Allah ne ke da kai. To sai gashi Allah ya jarabe shi da rashin lafiya, kuma ana son a fitar da shi. Su kuma hukumomin Nijar sun ce a'a. Kila ma irin da walaki goro a miya, tunaninsu shine ya ga uwar bari ne, yana ƙoƙari ya dan silale ne, daga nan kuma mata da Aisha. To duk dai ma koma menene, irin waɗannan halin da ake ciki yanzu a duniyar iyaka ta bodar Najeriya da su Nijar kenan da shauransu. To baka iya cewa kome, domin idan ka duba bodar Benin Republic da Kamaru, daga janye tallafin man nan, tirolinmu ba sa yin irin wannan safa da marwa ɗin kan zuwa bodoji, domin yanzu nan ana iya kama ka. Wannan shine magana ta gaskiya. Kuma wasu sun ɗauka sana'ar fasa ƙwauri sana'a ce wanda kusa ko duk wanda ya san tarihin ƙasashe sun san cewar ai fasa ƙwauri mummunan sana'a ne. A wasu ƙasashe ma in aka kama ka, harbin ka ake yi, wanda su ne illar ummul aba'isin. Ka gani ana shigo da hodar koken, irin su ƙwayoyi manya na maye da dai lalata al'umman ƙasa. So saboda haka idan aka kama ka a wasu bodoji na duniya ma, harbe ka ake yi. Wannan shine gaskiyar magana.
Gaskiya. A to mutane da dama sukan ce saboda maganar da kai akan dala, kowa, ni kaina abin yana ɗaure mun kai. A nan dai ba dala muke kashewa ba, amma kowane ɗan kasuwa ka taɓa shi sai ya ce maka wai dala ta ƙara farashi, dala ta ƙara farashi.
Ta hau.
Hatta ko me za ka siya sai a ce ma wai kuma dai kai ka san kuɗin ƙasar kake ba da ka siya, amma sai wasu suke ganin cewa a 'yan kasuwanmu da suke zuwa waje su siyo wasu kayayyakin da dala suke siya, hakan yasa ake samun irin wannan matsala.
daidai da mai Eh, wannan ma akwai gaskiya, akwai kuma rashin gaskiya cikin tsarin. Mai sai da wani aboki, ina da wani aboki, shi yana shan irin giyan nan ta bammi. Sai ka san dai a ice suke ciro ta. Sai duk sati yakan tura a sai ya je ya karbo mai take da suna galan lita 30. Ran nan sai ya je da 10,000 ne, sai ya ce mai 15,000 ne. Ya ce aka ya ce dala ce ta hau. Ya ce kai da kake hawa kai abin nan da shauransu. To sai ya zo daidai da abin da kake huɗu, ya ce ranka daɗe, idan muka je muka sai da wannan, da shi muke yin cefanen gidanmu da abubuwan gidanmu. In mu za mu je sayan biskit, biskit din naira 10 ta koma naira 15. Biskit da menene manjar gwangwani naira 30 ya koma naira 50. Idan za mu je mu sai kalanzir ɗin naira 1,000 ya koma 1,500. Haka dai ya dinga lissafa mai. Ya ce to kaji inda dala ta shigo kenan. To kaga wancan bayanin naka irin akwai ta a bayyane. To amma bari in gaya maka wata magana. Kwanan baya da ran lokacin da aka cire tallafin mai na farkon nan hawan ita gwamnatin nan na yanzu, wato na shugaba Ahmed Bola Tinubu, bayan ya cire tallafin da kwana 2 ko 3, sai iskar gas, abincin dafa iskar gas na dafa abinci sai ta sauko har 7,000. Amma kaji ana magana?
Gaskiya ba wanda ya magana.
Me ake da suna diesel na motoci, manyan motocin dako da suke ɗebo kaya daga Legas zuwa Kano, daga Legas zuwa garin nan, daga Legas zuwa Yawuri, daga Lagos zuwa Katsina, daga Lagos zuwa Maiduguri, sai suka samu sauƙin naira 100 har ya kai 150. Ka taɓa jin an rage kuɗin dako?
Gaskiya.
To in ka je sai a ce maka ai mai ya tashi, amma man ya sauka na masu ɗauko wannan manyan kaya, manyan motocin masu ɗauko wannan abin nan. To amma yanzu da ta kai 1,000, kai ba ga abin mamaki ba. Shi saboda sanin Bature ya san babu ranar da man fetur za ta wuce 1,000 ko diesel. Sai ya kurewa in ka je mita 1,000 ne, naira 1,000 ne. Yanzu ne za ka ga sun manna takarda a waje. Ka je ka gani, za ka gane yau Malam Hassan na baka labarin da kila da ka san ne ko kuma da baka sani ba. Yawa, wai dan ka san Bature ya yi kyan kai, ya san ba ranar da dala man zai kai naira 1,000 lita. To amma ya wuce haka yanzu a Najeriya, domin gas tafi haka, ita diesel kenan.
Kuma wani abu a ƙasar nan, ko ya abu ya hau sama, zai wuya kaga ya dawo ƙasa.
Wannan shine al'adar Najeriya, wadda idan ina a lokacin Umaru Musa kawai muka taba ganin haka. Da ya hau sai mai da mai naira 60 da wani abu, daga 80 da ko shida ne ko bakwai ne da ya gada na Obasanjo, ko 90 da nawa ne, ya mai da shi 65. Ka fahimci wannan magana? To mun ga wannan har Allah kuma ya ɗauki ransa ba a ƙara ba. To imma menene dai abin da muke magana shine a dole mu ne ya zamanto da ni da kai da ku da kowaye, Ya kawo ya dawo cikin hayyacinsa, ka yi abin da ya kamata daidai, na yi abin da na kamata daidai, saboda tsarin ne kawai aka yi shi na kasan gwamnatin Najeriya. Ana ce mishi tsarin gwamnatin ana ce mata federalism ne ko? That is ake cewa capitalism, wato yan jari hujja. To wannan jari hujjan shine abin da ya fi kashe Najeriya a tsare-tsarensa. Na farko, ina son ka san da cewar idan ka je a ma'aikatan gwamnati, ma'aikacin malamin makaranta albashinsa bai wuce ka ɗaura wa kwado albashin bai tsallaka titi.
Sosai.
Idan ka zo ma'aikaci da yake a ma'aikata na ministry, in ka samu albashinsa ba abin tsoro ba ne. To idan ka je NNPC ka samu mai matakin aiki daidai da shi, sai wannan ya biya shi albashin kusan shekara ɗaya na wutansa guda ɗaya. Idan ka je PPRA haka, idan ka je NDIC haka, idan ka je CBN haka, idan ka je Petroleum Equalization Fund haka, idan ka je FRS haka, idan ka je Corporate Affairs haka, idan ka je wasu ma ma'aikata ce ƙarƙashin duka dai ma'aikata ne ƙarƙashin wata ministry, amma za ka ga su wai su sunan su agencies, sun fi duk wani wanda kake tunanin, duk sun fi duk wani wanda kake tunani, ka fahimta ai, a samun albashi. To tun daga nan baka ga an kashin dankali ba.
Gaskiya.
Sannan idan ka ajiye wannan, ina son ka koma ko a gidan soja, za ka ga sojan sama ba daidai yake da albashin sojan ruwa ba. Haka sojan ruwa da na sama ba daidai suke da albashin sojan ƙasa ba. Me ya bambanta su? Wannan ba ayar tambaya ba ne? Idan ka je hukumar wannan da suke cewa paramilitary, sai ka ga civil defense salarinsa daban, prison service salarinsa daban, immigration salarinsa daban, fire service salarinsu daban. Idan ka dawo custom, ita ma salarinta daban. Kuma ga ta nan idan ka duba tana ma'aikatar kuɗi ne, ko ba gane ba? To da za ka je ma'aikatar kuɗin na ministry, sai ka ga shi ma'aikacin ministry, sai ka ga yadda ka san an sallamo shi, dan bora ne, ba a san shi. To irin wa'annan abubuwan da suke faruwa, kaga alamun sauƙi cikin tsarin. Tun farko an riga an menene
Ba ɗauko tsarin da
ba ɗauko tsarin cikin yadda za a yi a samu sauƙi ba. Dole ne za a waye gari yanzu nan sai aka ce maka darakta a jiha baya samun sama da bai ma kai naira 200,000. Darakta bai iya karɓan 200,000 a jiha, wadda idan a federal government ne ko da a ministry ne, mai mataki 14, chief principal officer, yana karɓan 200,000 misali. Ka fahimci wannan magana? To ya ilahi alamina. To sai kuma ya zamanto idan har ma wannan kake duba, to chief principal officer a NNPC nawa yake karɓa? Kila ya samu miliyan kusan 2 ne. To ka gaya min mene wani aiki yake yi sabo da wannan bai sani ba ko da baya yi?
Gaskiya.
To idan ku har haka za a ci gaba da yin wannan tsarin, abin da ake tunanin za a samu daidai ba a samu. Idan ka zo idan duniyar mai ɗannan da kake gani, abin da suke yi a baya, idan ka ɗauko tirela guda biyar na tanka guda biyar na mota ka kawo, sai a ba da waybill na motoci biyar ɗin nan. The same waybill ɗin nan za a yi ta zagaya mutum biyu uku, su ma sai dai a canza suna a yi waye, sai a kai shi ma a sa mai tambarin abin nan ya ɗauko mai.
Tunda ka zo magana man fetur ma, bari mu je hutun rabin lokaci.
Yawa.
Sai mu dawo, don shine tambayar da zan yi ta gaba. Masu kallo, da fatan kuna biye da mu kuma kuna jin yadda tattauna mu take kasancewa. Da fatan kuma na san kuna jin daɗin shirin kuma kuna faɗakartuwa da bayanin da yake mana tun daga farkon shirin har zuwa wannan lokaci. Za mu je hutun rabin lokaci, idan muka dawo kuma shirin na kasuwancin yau zai ɗora daga inda muka tsaya. A dakace mu. Barkamu dawowa cikin shirin masu kallon mu, da fatan kuna biye da mu kuma kuna jin yadda shirin namu yake kasancewa. Ina maka barka da cikin shirin.
Assalamu alaikum, Malam Abdulbasi.
Yawa, daman kana ma ka ɗan sako maganan mai, shi yasa na ce to mu je hutun rabin lokaci kafin mu Eh, akwai magana da shafi ƙarin farashi da 'yan ƙasa ke ta ji ana cewa za a iya yin ƙarin farashi.
Sai a dawo ga baki ɗaya.
To kowa dai yanzu Ya shiga cikin zillimi, kowa na ta tunanin idan aka ƙara wani hali ma za a ƙara shiga, tun daga shi a daidai wannan lokacin da yana ɗaya daga cikin abubuwan da suka ta'azzara komai a ƙasar nan. Me gaske wannan lamari na bayanin da ake cewa akwai yiwuwar cewa za a iya ƙara man farashin ya kai har wajen 720?
To, Abdulbasi, abinda nake so ka sani shine irin kasan ita rayuwar Najeriya a yanzu daban take da kowace ƙasa.
Akwai bambanci.
Yawa, kasan ana gwamnatoci sai ka ji ana cabal cabal. To, a mai, harkar mai cabal ce a duniyar Najeriya. Wata harka ce mai wuya sha'ani, ba za ka santa ba sai kana kusa da ita ko kana dab da ita ko ma kana ciki. Idan ma kana ciki, kana da iyaka iya inda ka sani, ba komai bane ka sani. So abin da nake so ka sani shine a nan wurin shi a zannan na sha mai a wani gidan man AA Rano naira 625, wadda da 600 ne ai da 17 ko. To, shekaran jiya na sha mai a kamfanin NNPC, man NNPC, naira 613. To, idan ka fita na babban birnin tarayya ka yi arewa, wannan harkan ya lalace, har ma layi ake yi. Su dama abin da suke fata kenan. Wani masifa za ka ji akwai wani Abdurrahman Dan Malam ne ko dan Malam ne, da ka ji yana magana to harkan mai ne za a ƙara kawai. Su ba wani sassauci, ba ka jin ma muryansa. Ko inda za a samu sauƙi ba zai fito ya ce an sa a to maganan nan na samu sauƙi. A'a, da ka je yana maganan, a'a, mu yadda muka yi ɗauko mai in ajiye depot a wuri kaza mun kaje kaza, shine shugaban Arewa Petroleum Gas and Oil dai. Ka gane wannan magana? To, ina son ka gane cewar irin su, na fahimci in jifa ta wuce kansu to ta faɗa kan kowa. Ya kai matsayin ai da ba su da mai, masu depot ɗin da waye suna cewa wai ba su da mai, sai dai kuma NNPC. To, ai man na da na NNPC na nan, su ba sa zuwa su ɗauka. Sun ce akwai hanya, akwai waye da shauransu. Da sun ce babu man, to yanzu an ce akwai man. Su je su ɗauka, ba za su ɗauka ba, sai wayannan ƙananan in sun ɗauko domin su samu dama me ake cewa azurta kansu da kuma azabtar da al'umma, shine suke yin abin da suke yi, saboda sun gane a Najeriya wani harka ne wadda an tsaga an ga jini. Harka ce da ta aka daɗe ana yin ta. Da aka je ka yi waybill na mota biyar, idan ka je sai ka zaga kila ka ba wani shi ma haka. Duk wannan shine abin da ake bada labari ai. Idan masu manyan jirage ne, vessels, sun ɗauko lita miliyan 50, in suka ɗan zagaya aka yi ma a waybill, a ɗan matsar da jirgin ya koma wani ɓangare na tekun, sai kuma shi ma a je a ɗan mai fenti, sai a je kuma shi ma. Kuma su ma masu yin sun san abin da yake faruwa, saboda da irin ja ne ya faɗi, ja ya ɗauka, bahilatani da giginya. Wannan shine gaskiyar magana. Amma ina son tabbatar maka da cewar Abdulbasi, ita harkar Najeriya sai dai mu ce la haula wala quwwata illa billahi al azim. Muna fatan Allah zai shiga al'amuran, amma kuma dole ne mu ma sai mun gyara, mu masu wanda muke ƙasa. Kowa a inda yake ya yi ƙoƙari ya zama wakilin ɗan uwansa. A matsayinka na ɗan jarida, ya kamata ka wakilce ni inda kake, tunda bana nan kullum. Ya kamata in wakilce ka inda baka nan, tunda ni ne inda nake, ni ne nake wakiltar ka auren. Ba kowa sai ya yi abin da nake yi ba, haka ba kowa sai ya yi sana'an da wancan yake yi ba. To, idan muka zama wakilan juna da adalci, to za ka ga Allah ya taimake mu. Amma ba zai yiwu ba ko da wasa mutanen da ya kamata su yi daidai ba za su yi ba, mutanen da ya kamata su taimake mu ba za su taimake mu ba. Abdulbasi, to yaushe ne kake tunanin za a yi abin da ya kamata? Yaushe ne kake tunanin cewar za a tausaya juna? Kuma Abdulbasi, ina kake za ka ga kana zaune kamar yadda nake gaya maka, mutum an waye gari an ƙara kuɗin mai, ƙila tana naira 600 a lita, sai aka mai da ita 625. Mansa kila ma irin yana da depot depot irin su ya Rano da makamantansu, akwai man da ta kai maybe lita miliyan 300 bai sai da su ba, amma saboda an daga an mai da man fetur da tsada a ranar, bi izinin lahi shi ma sai ya ci gaba da saidawa a ya juya kan famfo kawai. Ina adalci yake a irin wannan? Kuma cikin al'umma da take kiranta musulmai ne su, al'umman da ka sani. To, yawanci wannan al'amarin abin tsoro ne, amma muna fatan Allah zai kawo sauƙi, zai taɓa zukatan mutanen da ya kamata ya taɓa domin samun sauƙi. Idan ka je yanzu nan ƙasar Libya, kaga abin da ya faru a ƙasar Libya, musifar da ta sauka musu, sama da mutum 20,000 da madamai suka fashe suka kashe.
Sosai.
Haka ne? Idan ka je me take da suna Morocco, kaga Marrakesh yadda girgizan ƙasa ta yi musu. Idan ka je ƙasar Iran bara ko kwanakin ba a can, kaga girgizan ƙasa yadda ta yi musu. Idan ka je Syria, kaga yadda halin da ake ciki.
Ga Isra'ila da
Isra'ila da Falastinu, kaga abin da yake faruwa. Idan ka zo Sudan, kana kallon masifan da take ciki. Idan ka je Turkiya kwanakin ba, kaga girgizan ƙasa da aka yi musu.
Sosai.
Yanzu a jiya kaga barnan da ruwa ta yi wa Afghanistan. A yanzu da farko ma an ce mutum 1,000 ne, to zuwa jiya da yau da safe wajen 3,000 ne da wani abu. Kuma an ce yawan mutanen da suka mutu ana sa ran za su ninka haka. Yanzu a Libya mutum sama da 20,000 ne. A ƙasar Morocco sama da mutum 16,000 ne suka mutu. A yanzu a harkan nan na Isra'ila da Lebanon, a Falastinu, mutum sama da 2,000 sun mutu jiya nan.
Sosai.
Kuma ana cikin harbe-harben nan da kashe-kashe. Haka kuma duk abubuwa. To mu Allah ya taimake mu, ba mu da matsalan yaƙi, ba mu da matsalan girgizan ƙasa ko ambaliyar ruwa, sai dai abin da ba a rasa matsalolinmu shugabanci ne.
Ko ambaliya. Mu ne matsalar.
To shi kuma tun da mu ne matsalolin kanmu, a gane a tuna shi Ubangiji yana tabbatar da shugabanci idan da adalci ko da kafirci, amma bai tabbatar da shugabanci ko da idan da musulunci, inda zalunci ko da musulunci. To me zai sa ba za mu yi abin da ya kamata ba domin mu zauna lafiya? Wannan shine abin dubawa kawai. Amma duk wani abin da zaka ce na cece ku ce game da harkar mai, kai dai kawai sai dai ka yi addu'a Allah ya raba yaro da yari, ya raba kuma doki da kaska. Amma in ba haka ba, lalle hakikan wata ran za a yi faduwar butan ɗan tasha.
Gaskiya.
In ba haka ba, lalle za a yi faduwar butan ɗan tasha. Uwa kwance ne irin ɗa kwance, kuma za a ji kunya domin ya fiye kara kuma ba komai a ciki.
Gaskiya.
Wannan shine gaskiyar magana.
Gaskiya. To a wannan bayani kan tabbas bayani ne mai matuƙar fa'ida da wato faɗakarwa, saboda wasu suna ganin cewa 'yan ƙasa fa tura ta fara kai bango, wanda kuma ba wanda zai so a kai wannan lokacin da za a ce wata matsala za ta haifa a ƙasar nan da za ta zama silar da sai an yi shekaru ba a shawo kanta ba. Allah ya shige mana gaba.
Amin ya rabbi.
Za mu duba maganganun nan duka da muka yi. Idan muka duba duka matsalolin da aka yi magana a kai, a ta wace hanya ya kamata ita gwamnati ta bi domin sauƙaƙa ma wannan lamari, musamman ga 'yan ƙasa da su 'yan jari hujjan da su cabal ɗin ma duk da ake magana, duk wasu group ɗin da su ne suke kawo ma ƙasar nan matsala da ake ci gaba da daga an fita daga wannan matsalar za a shiga wannan, ana fita daga wannan za ka ga an shiga wannan.
Sai a shiga wata.
Ta wace hanya ya kamata gwamnati ta bi domin ganin cewa an shawo kan wannan matsala da ake fuskanta da ita?
To Malam Abdulbasi, na faɗa ma wata magana. Shi adalci ɗaya shi yake kawo sauƙi akan al'amura. A gwamnati ta zo da wasu tsare-tsare na irin ba da wajen dubu, ta ce daga watan gobe za a fara ba da 25,000 biyar da 50,000 50,000 ga masu ƙananan ƙarfi da kuma sana'a domin halin da aka shiga. Sannan sun tsara akwai nomar da za a dinga yi wadda ta kai hekta 250 na masara da makamantansu. Ita kuma shinkafa ita ma wajen hekta 150,000 za a yi noma domin ganin an samu sauƙi. Da rogo da kuma ita mai take da suna alkama, za a yi wajen hekta 50,000 50,000 domin duk abubuwan da za a yi da su, kama da biredi da duk abin da ya shafi fulawa, a same su cikin rahusa. To amma tun da aka yi kuma sun kuma zo da tsarin cewar za su kawo wasu motoci safa-safa wanda irin za su masu ɗauke da wani tsari ba na man fetur ba ne, wanda ake cewa CNG, cikin yanayi mai sauƙi domin talaka ya samu ya numfasa ya wala. Kuma za su shigo da taki, takin nan kuma da za a saida wa talakawa zai zamanto an sa akwai mai ake cewa tallafi a ciki. In ya kamata ka saya taki buhu 30,000, sai a saida maka shi buhu 15,000. A duka irin waɗannan tsare-tsaren, har ma da irin bashi na karo guraben ilimi, wato Student Soft Welfare Loan ɗin nan da ake magana. To idan da irinsu irinsu da suka dinga tsara, idan aka fito da su da irin rage multiple taxation ɗin nan da ake yi, wanda za a kawo single taxation ɗin nan, ina tabbatar maka da cewar za a samu sauƙi.
Wanda kuma amma hakan zai samu ne kawai idan gwamnati ta tsaya ta jajirce. A matsayina na ni Hassan Sardauna, wanda ina harkan fashin baki akan al'amuran da ke tafiya su dawo a Najeriya, na ga ita ministan agaji, wato Dr. Betta Edu, tana ta zagaye ƙasa. Ta je Katsina, Zamfara, ta je Maiduguri, ta je ina ne da shauransu, har da Niger duk na ganta. Kuma duk inda ta je sai ta ba da wani abu, kuma tana maganganu na cewar za su fito da kayan tallafi da shauransu. A hakan ma kayan tallafin suka kai. To ya nuna cewar a shirye take ta yi aikin da ya kamata ta yi, domin na ganta ta ziyarci wasu ministoci, wasu mutane na diplomasiya da shauransu, domin ganin taya za a shige a tallafa wa Najeriya, a yi mata ɗauki cikin gabatar da irin kayan ayyuka na agaji cikin gaggawa da kuma sauƙi yadda zai kai ga waɗanda duk mabukata. To wannan kenan. Sannan ina son ka san da cewar akwai wani gwamna wanda irin harkansa na daban tsoro daban mamaki, sai ka yi tunanin shi ko jiharsa ana bugun kuɗi ne koma bayan shauran jihohi a Najeriya. Za ka sha mamaki wacce kalma nake amfani da ita anan. Professor Umaru Zulum, na ga abin da matarsa ta yi. Ta je wani gu ta raba ma wasu mata kayan abinci da kuma kuɗaɗe wajen dubu ko ɗari ɗari ne ko 150 ne su ja jari. Har sai da wani ya ce min wai ita shi wannan gwamnan shi daban yake da sauran gwamnonin. Na ce a kowane al'umma sai ka samu mutumin da Allah yake mai yake zama daban, ko in fice ne a wajen alkhairi da shugabanci na adalci, ko kuma a garin lalacewa ne ya koma baya ga dangi. Na ce wannan duka shi Bahaushe ma yake cewa in ya koma baya daga dangi ya zama zakka kenan, ko irin an fitar da shi cikin tsari. In ma ni ko na ɗauka zakka shine mutumin da zai yi abin alheri. To shi Umar Zulum, gwamnan jihar Borno, na ta shaida, al'ummar Najeriya sun shaida. In ka lura lokacin da ake maganan mataimakin shugaban kasa, kafin a ji maganan Kashim, mutane sun fi sa ran shi a kawo shi a matsayin mataimakin shugaban kasa. Shi kuma ya ce akwai abin da ya zo yi, har yanzu bai gama wannan ba, a ba shi dama, idan Allah ya sa ya gama lafiya to sai in ma wani abu ne za a yi magana a kansa sai a yi. Amma hakikan gaskiya ita ce, Malam Abdulbasi, mutane gwamnoni ya kamata su yi koyi da wannan mutumin, shi gwamnan jihar Borno da Professor Umar Zulum, domin yin hakan ai koyi da mutumin kware ba faɗuwa ba ne. Nakan tuna lokacin da mutane kamar gwamnan jihar Kano, tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, ya tafi Lagos domin ya koyo wani abu da zai zo ya ba wa al'umman jihar Kano gudunma lokacin wannan Fashola yana gwamna. Kuma san barka da ya zama gwamna karo na biyu, da ya ci a lokacin da ya zama gwamna karo na biyu ne shekara 2011 zuwa 15, kana iya ganin akwai alamun taɓa al'umma cikin tsarin wanda babu ƙarya a cikin haka. So shi wannan al'amari ne abin a yaba ne idan mutum ya koyi abin alheri daga wani, ya zo ba dai ya je ya koyo daga mummunan zare ya zo ya dora akan harkar rayuwar al'umma ba. Wani shawararmu shine a duba, a ji tsoron Allah. Yin hakan, in aka ji tsoron Allah, zai kawo sauƙi da kuma rahama cikin al'umman da ake jagoranta. Wannan shine shawararmu.
To Allah ya sa wanda ake idan su su ɗauka kuma su ɗauki wannan magana a matsayin shawara. Abu na ƙarshe dai da zamu duba nan shine magana da shafi, na ga ɗazu mun yi magana akan dala sosai sosai, wanda hakan nuna cewa kuɗinsu yana da daraja a duniya wanda kowa ya karɓi. Mu ta wace hanya ya kamata a bi domin wajen dawo da darajar kuɗinmu da ma 'yan ƙasa su mutunta kuɗinmu akan yadda kowa ke mutunta dala, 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 har da wanda abun ma za ka ji
To sai al'ummar mu sun yi kan tafi da dala, sun ɗauke ta ba abin alfahari ba ne. Maybe ka saurari wani jawabi na wani attajiri dattijo a jihar Kano, Alhaji Aminu Dogo, wanda ya kamar ina jin ranar Maulidi ne, a wani taro ne aka gayyace shi ko wani bita ne ya aka ba shi dama ya yi magana. Da ya tashi yana magana, ya nuna ya yi zo da wani tsari da ya kawo ma shugaba, tsohon shugaban kasa Muhammadu Buhari. Ya ce amma a shekara 8 ɗin da Muhammadu Buhari ya yi bai yi ko ɗaya ba. Ya ce to da ya zo kuma ya zo ya ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, Bai ga Bola Ahmed Tinubu kusan sati 2 har ya koma gida. Ya ce to bayan ya koma ne aka ce ya zo, ya ce shi ba zai zo ba sai an tabbatar an zai gan shi. Ya ce aka tabbatar. To ko da yake bayani, ya ce sai dole ne irinsa, irin Bola Tinubu, irin irinsu wanda suka tara kaya, wato arziki, hanshakin arziki a bayan ƙasa a waje, sun sai da kayansa can su zo su kashe a nan ƙasar Najeriya, kuma a kashe da sunan naira. Ya ce idan ba su yi haka ba, ba su da ranar taimakawa Najeriya. Ya ce wannan shine gaskiyar magana. To koma menene dai, shi kana iya ganin sa a dattijo ne, ya tsufa, ba wani abu yake nema a duniya ba ya burge wani yanzu. Burinsa ya gama da duniya lafiya, ya samu ya yi kwanciyar kabari cikin sauƙi da rahama. Wannan shine yake nema, ba wani mulki yake nema ba, ya wuce wannan. Duk abin da wani yake so ya samu, in ka cire gwamnati, to shi ya watsar da gwamnati da kansa ya fita. Ai dan majalisa ne, ya aje majalisa ya je koma harkan kasuwanci lokacin Sardauna, ya kuma zama fitaccen dan kasuwa a Najeriya. Ya kuma faɗi duk wata harkan da kake tunani an yi ko ana yi, shine farko kawo ta, daga kawo da motocin marsandi, da kawo da tarakta, da harkan taki da makamantansu. Ya ce amma duk wanda ka gani na rufe, to ya na gane an fara algus, sai in daina. Ya ba da misali na taki, ya ce idan ka tashi da na kawo misali buhu miliyan 1 ne, ka gane wannan magana, sai aka ce to ga wani ma shi ma zai kawo. To he na gano cewar wannan mutumin zai ce shi ma zai kawo miliyan 1 ne, in ka bashi sai ya kawo 500,000 ne. Ka fahimci wannan magana? 500 din sai a yi rabo, ka samu raba da jami'an gwamnati ko madafan iko. Sai ce a to shi ba zai yi ba, sai ya rufe kamfanin taki. Haka tarakta, in an ce kawo guda 1,000, sai ya gane cewar ai kaso maraba ake yi, wani ya fara yi, sai ya ce ya daina, sai ya rufe. Ya ce dukiya ta ba haram a ciki. To wa'annan abubuwan abin sha'awa ne da ka saurare shi da na ji shi. To inda shauran za su yi tunanin haka, ai marigayi Ramat Muhammad Murtala, Janar Muhammad Murtala Ramat Muhammad, ai abin da yake nan, kowa yadda yake kaza ya sata ya dawo da shi ka baitul mali, ni ma ga abin da na ɗiba na dawo da shi. Wannan shine abin da ya faru. Kuma ya zamanto da aka ga tsarinsa tsari ne mai kyau, abin da ya yi a wata 6, me ya dawo da Abuja Najeriya.
Amma kana ga wannan tsarin zai yiwu yanzu?
To ai don mutane ba za su so ba, ai kowa ba mai tunanin mutuwa, ai ba wanda baya tsoron talauci, saboda tunanin mutane ya wuce yadda kake tunani. A kuma wani lokacin wasu ba zai zama izina ba, amma mutum ne aiki ya kai famanan sakatare ya sauka, sai waye gari dan level 8, mataki 8 ko 10, shi yake da kuɗin da baka da shi, kuma kai ka samu daman nan baka ɗauka ba a baya. To kaga idan ka ƙara samun dama aka baka kujerar minista, to kaga sai yadda Allah ya da kayan gwamnati kenan. Wasu wannan suke dubawa. Amma dai abin da muke nufi shine ai burin mutum ya yi ciko irin ƙarshe mai unhwani, ya yi karko, ya yi kuma cika da imani. To amma idan har mutum ya koma irin yana tsoron talauci, talauci abin tsoro ne, amma kuma ba ya zama kamar yadda na ce izina ya zama to kayi barna ba a baya. Wannan shine kawai. Idan aka zo ya kamata a ce an yi abin da ya kamata domin ganin an gina al'umma da na ƙasa baki ɗaya. Ba mu da wata ƙasa da ta wuce Najeriya. Najeriya ne ƙasar mu, da inda muka je muka dawo tutiyar mu kenan.
Akwai wanda suke cewa kuɗin ƙasar Nijar ma ya fi na Najeriya daraja, hannun gaskiya ne?
To idan ma gaskiya ne, menene a ciki? Ai ba ƙarya ba ne ba. Amma maganan shine akwai abin da muke cewa ma purchasing power. Mun fi kowace ƙasa purchasing power a Afirka. Ko kuɗin ka na da daraja a banza yake, tunda ba kwa samun abin da muke samu. Abin da muke siya da su mu yi amfani da shi cikin gida ya fi kowace ƙasa. Shi yasa ka ga ba a iya, kuma duniya ba za ta iya yi ba sai da mu. Wannan shine inda Allah ya taimake mu. Yawa, to ina ranan kuɗin naka na da daraja, baka da mako central bank. Nijar tana da central bank ne? Waye kuɗin sa in suka ɗebe, ai Faransa suke kaiwa su je su aje. Mu ko ba haka ba ne. Wannan shine bambancin. Muna da kamfanoni, muna da kome. A abin da muke nema kawai, Allah ya taɓi zukatan wasu mutane, kowa ya ajiye son rai ya dawo ya yi abin da ya kamata. Za ka ga Najeriya ta zama yar bebi, irin amarya tangaragas a gida mai mata huɗu. Wannan gaskiyar magana kenan.
To masu kallon mu, da fatan dai kuna biye da mu kuma kun ji da tattauna mu ta kasance da Alhaji Hassan Sardauna, Inda ya mana bita da sharhi akan wato al'amuran da muka tattauna a yau. Kuma wannan shiri, kamar da kuka sani, shiri ne na musamman, saboda na san kowane ɗan ƙasa ya saurari wannan shiri ko kuma ya kalla, tabbas na san kama an so samu inda yake mai ƙaiƙayi ne. Ina matuƙar godiya da lokaci da kake bani a duk lokacin da na buƙace ka da kuma ci gaba da faɗakar da al'umma.
Abdulbasi, nima ina godiya, kuma a shirye nake duk sanda aka neme ni zan ba in zo in ba da gudunmuwa insha Allah, in dai da rai da lafiya zan kawo kaina.
To muna godiya sosai.
Yawa.
Masu kallon mu, saboda ganin cewa lokaci ya kawo jiki, duka duka iya abin da za mu iya kawo muku kenan a cikin shirin na kasuwancin mu a yau. A madadin da shirye shirin na gabatar, Abdulbasi Taruna, da kuma bakon na wato Alhaji Hassan Sardauna, nake cewa mu haɗu da ku a wani shirin gaba na kasuwancin mu domin ganin mu da sabon maudu'i a ciki. Daga ƙarshe dai nake cewa huta lafiya. Bisa.